Kwanta-kwanta. An kirayi sojawa, ba su zo ba. Amana ce a gare ku, ranar tashin kiyama ɗaya bayan ɗaya wallahi sai an tambaye ku. Kar ku manta kun yi kudeta. Duk malamai na ƙasa sun ce sun bi ku. Hakki ne, jinin mu in ya zuba sai an tambaye ku. Wallahi sai an tambaye ku ranar tashin kiyama. Mutane dubu nawa ne a garinmu nan Gelkolo? Dubu nawa a cikin Gelkolo? A je a tare mana hanya, a kashe mutane dubunnai ba iyaka. A je a yi kwanta-kwanta har ɓarayi su ɗauki mota su bi. Mu kirayi sojawa, ba wanda ya zo, ba wanda zai mana kadu. Mu jini hakki ne a kanku. Jini ɗaya ya zuba, wallahi hakki ne a kanka. Manzo Allah ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Lokacin da kuka yi, mu muka muku addu'a, Allah ya kawo zaman lahiya. Muka cewa talakoki ku bi hankali, ku yi taitayinku. Duk abin da aka yi juyin mulki, annabi mu ya karantar da mu babu zanga-zanga. Abin da yake na gaba ku bisa. Babu wanda yake ba da mulki sai Allah. Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muka faɗi wannan ayan, muka kwantarwa talakoki zuciyansu, ba wani tashi hankali. Allah ya ba ku zaman lahiya, amma yanzu kun samu mulki, za a zo ana mana kwanta-kwanta, babu wani sojin da zai zo ya mana kare. Wallahi wata rana ku ne, wata rana ba ku ba ne. Ina Fir'auna? Duk iskancinsa, fitowa ya ce, "Ana rabbukumul a'la." Allah ya kama shi. Balantana ma ku ba ku kai Fir'auna ba. In gaskiya ta zo, ba wanda muke tsoro fa, babu. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wuya hakki ne a kanku, hakki ne a kanku, sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. Dole sai kun mana tsaro, mu talakokinku ne. Allah ya ɗauka ya rataya a wuyanku, hakki ne a kanku. Wannan ƙasar mu ta Gelkolo, gwamnati yanda take amfanuwa da shi, babu wani garin da take amfanuwa da shi a wannan région na Diffa, babu ita kamar Gelkolo. Babu da ruwa da za mu sha mu wadatu, babu shi. Famfo muke da suna wuta da za mu zo mu sha, babu shi. Amma ƙauyuka duka akwai famfuna. Ba mu da tsaro. Ya kamata a ce muna da sojawa wanda dindindin suna tsaron mu a nan, ya kamata a ce akwai shi. Amma ana zuwa kowane samedi ana mana taxe. Ko babu taxe? A kasuwan shanu akwai taxe, a kasuwan awaki akwai taxe, a cikin kasuwa akwai taxe. Nous sommes, ce n'est pas animaux, hein. Nous sommes musulmans. Ce n'est pas animaux, hein. Ko mu dabbobi ne? Hakki ne akan ku, wallahi hakki ne akan ku. Sai mas'ulun an zalik. Saboda haka ban ma muku fatan sharri, Allah ya kare mulkin ku, amma ku gane, wallahi tallahi, duk wani talaka, duk wani mulki da ya bar talakan shi da yake shan wahala, face sai Allah ya amshi mulkinsa, kuma sai Allah ya kaskantar da shi, ya walakantar da shi. In kana son mulkin ka ya ci gaba, ka bi talakanka, ka musu abun da suke so. Talaka yanzu tsaro suke nema. Ba mu ce ku ba mu tuwo mu ci ba, za mu noma, mu yi noma da hannunmu, mu ci mu sha da ƙarfinmu. Amma muna so tsaron nan, dan Allah ku kawo mana, ku mana tsaro. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. قوموا إلى الصلاة.